نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 290 kenan a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. A yau za mu karasa babin da ke bayani akan rabon gado insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rabon gado na bayi waɗanda aka yanta, rabon gado na yantattun bayi, mirasul wala'i. Amma kafin nan akwai hadisai waɗanda Ibn Hajar ya kawo daga hadisi na 10. Wa an Amr bin Shu'aibin, an karbo hadisin nan daga Amru bin Shu'aibin an abihi an jaddihi. Ya karbo hadisin daga babansa, babansa ya karbo daga kakan shi. Babansa shine Shu'aibu, kakansa shine Muhammad, yaron Abdullahi bin Amrin. Shu'aibu bin Muhammad ibn Abdullahi bin Amrin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullah, Abdullahi bin Amrin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa lil qatili min al mirathi shay'un. Mai kisa ba shi da wani abu daga rabon gado. Laisa lil qatili, wanda yayi kisa baya samun wani abu min al mirathi shay'un. Wato idan mutum yayi kisa to baya samun rabo a gado. Ba a raba gado da mutumin da ya zama sanadin mutuwar wanda za a raba gadon nashi. Rawahun Nasa'i, al-Imam Nasa'i ya rawaito hadisin, yana babu tawrithil qatili, hadisi na 6333. Wa Dara Qutni ya ce haka nan al-Imam Dara Qutni ya rawaito hadisin, yana babun fil mar'ati tuqtalu idza irtaddat, hadisi na 4573. Wa qawwahu Ibnu Abdul Barri, kuma Ibnu Abdul Barri ya ƙarfafa isnadin wannan hadisin, yana Kitabu Tamhid. Wa a'allahu an-Nasa'i, amma al-Imam an-Nasa'i ya ce hadisin yana da illa. Was-sawabu, sai Ibnu Hajar ya ce kuma abin da ya tabbata daidai, waqfuhu ala Umara, shine hadisin ya taƙaita ga Sayyiduna Umar, bai isa ga manzon Allah ba. Wato hadisin nan bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Shi yasa aka samu saɓani a tsakanin malaman hadisi, wannan yana ganin hadisin yana da kyau, wannan yana ganin bashi da kyau. Ibn Hajar ya ce asali wannan hadisin bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya tabbata maganar Sayyiduna Umar shine waqfuhu ala Umar. Hadisin ya tsaya ga Sayyiduna Umar, waqfuhu ala Amrin, kai Amr bin al-As. To hakika akwai hadisin asali wanda ya taho daga Sayyidina Umar din, yana Sunan Ibn Majah, yana babu mirathil wala'i, kuma hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad. Hadisin ya taho ta Sayyiduna Umar, ba ma riwaya ta shi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi ba. Hadisin ya taho daga Sayyiduna Umar. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babun fi mirasil wala, yana al-Musnadul Imami Ahmad, hadisin 184. An Umara, an karbo hadisi daga Sayyiduna Umar, qala sami'tu an-nabiyya yaqul, na ji annabi yana cewa laisa liqatilin mirathun, wanda yayi kisa ba shi da gado. Kaga kenan ya tabbata daga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ba da labarin haka. Don haka akwai kuskure ta rubutun da ya zo a cikin Bulugul Maram a wasu littafan, ban san naku ba, ya ta waqfuhu ala Amrin maimakon Umar, ba Amrin ba ne, Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar, wannan hadisin ya tabbata daga wurinsa. Hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, kuma akwai labari game da shi wannan hadisin, ko da dai shi Ibn Hajar bai kawo shi ba, illa kawai ya ce as-sawabu waqfuhu ala Umar. Gaskiya ita ce hadisin ya tsaya ga Sayyidina Umar, bai kawo yadda labarin yake ba. Yana as-Sunan al-Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi. Hadisin dai wanda ya rawaito shine Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Abin da ya faru shine ya ce inna rajulan min Bani Mudlijin, an samu wani mutum zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, zamanin Sayyidina Umar yana halifa, Allah ya kara masa yarda. A lokacin da Sayyidina Umar yake shugabanci, akwai wani mutum sunansa Qatada, kabilar Banu Mudlij. Kanat lahu ummu walad, yana da uwar ɗa. Idan aka ce mutum yana da uwar ɗa, wato yana da baiwa, yana tarawa da ita baiwar har ta haifa masa yaro. Tunda musulunci ya halatta, kana iya tarawa da baiwarka, halal ne. To yana da baiwa, yana tarawa da ita, sai ta haifa masa yara biyu. Shari'a ta halatta, kuma waɗannan yara halaliyansa ne, yaransa ne na cikinsa. Wa kana lahu minha ibnan. Shi wannan hadisin Amr bin Shu'aib ɗin nan, yanda hadisin ya zo a Sunan Ibn Majah, yana al-Musnad, musamman wannan hadisin ma da nake karantawa riwaya ce ta al-Imam Ahmad, ita ce hadisi na 184. To shi wannan mutumin yana da baiwa, sai ta haifa masa yara biyu. Ana nan yara kuma sun girma, manyan yara. Fatazawwaja alaiha imra'atan min al-arabi, sai yayi wani aure. Dama can ita ba auren ta yi ba, tunda baiwa ce, yana tarawa da ita, ta haifa masa yara biyu kuma manya. Saboda haka sai ya ga wata mace, wannan mace mai yanci daga cikin ƙabilun Larabawa, sai ya aure ta. To da ya aure ta, wannan mata ta ce la arda anka hatta tarda tar'a alayya umma waladika, ni ba zan yarda game da aurenka ba sai ka sa ita uwar 'ya'yanka ɗin nan ta min kiwo. Kaga zai auri wata mata ne, kuma dama can yana da baiwa, baiwar har ta haifa masa yara, kuma dai ba auren ta yi ba, tana nan a matsayin baiwa ai, shi yasa ake kiranta ummu walad. Ita wancan mata da zai aura sai ta ce ni ba zan yarda ba sai idan ka sa baiwar ka ɗin nan ta min kiwo. To saboda yana tsananin son ita wancan mata, fa amarha an tar'a alaiha. Da ya dawo gida ya samu ita wannan baiwa uwar 'ya'yansa, sai ce ina so ki je ki ma wancan matar kiwo, kuma ita ce fa za a auro. Kaga makircin mata.
Fa aba ibna ha zalika, yara biyun sai suka ji suka ce a'a baba, ba za mu yadda ba. Matar da zaka aura kuma shine uwanmu za a tura ta ta yi mata aiki. Fatana wala Qatada ahada ibnaihi bisayfi, shi wannan Qatada mutumin sai ya zaro takobi ya bi ɗaya daga cikin su sai ya kashe. Dan me ma zai sa baki a cikin harkarsa? Sai kashe ɗansa guda. To saboda haka Suraka bin Malik, kabila su guda, Suraka bin Malik bin Ju'shum, abin ya auku ainihin Banu Mudlij, kabila su guda. Saboda haka sai Suraka bin Malik ya taso ya zo Madina, kadima ala Umar Ibn al-Khattab, ya zo ya samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu, fa zakara zalika lahu, ya ce masa kaji kaji ga abin da ya faru. Akwai wani sunansa Qatada, yana da baiwa, ta haifa masa yara biyu, yara sun girma, yanzu ya ga wata yana son ya aure ta, ita wannan ta ce dole sai ya sa uwar yaran nasa ta zo ta mata kiwo, shi kuma ya mata umarni. Ɗaya daga cikin yaran ya yi gardama sai ya kashe shi. Shine sai na Umar ya ce a'addid li bi Qudaydin, ka je kafin in zo. Sai na Umar ya ce zan taho ainihin Qudayd, shine ardu Bani Mudlij, ƙasar wannan kabila din, ana kiran ƙasar da suna Qudaidu. Ya ce abin da nake so da kai, zan taho, amma kafin in zo, ya ce ka shirya min 120 min al-ibli, a shirya raƙuma 120. To za a cire diya kenan na wannan yaro da aka kashe, saboda ai ko uba ne ya kashe ɗansa dole sai ya biya diya. Sai na Umar ya ce ka shirya raƙuma 120 kafin in zo. Falamma qadima Umaru, lokacin da Sayyidina Umar ya iso radiyallahu anhu, akhadha salasina jaza'a. Sayyidina Umar sai ya dubi waɗannan raƙuma 120, sai ya zaɓi ainihin waɗanda suka dace da kisar ganganci. Shi yasa bai ce a shirya raƙuma 100 kawai ba, a'a, 120. Sayyidina Umar da ya taho sai ya ɗauki akhadha salasina jaza'a, aka ware raƙuma da ake kira jaza'a, su ne waɗanda sun shekara 4, sai da aka cire guda 30. Wa salasina hiqqa, sannan kuma aka ware raƙuma waɗanda ake kira hiqqa, su ne waɗanda suka shekara 3. Idan raƙumi ya shekara 3 shi ake kiransa hiqqa, wanda ya shekara 4 ana kiransa jaza'a. Waɗanda suka shekara hurhudu guda 30, waɗanda suka shekara uku uku guda 30, sannan 40 na khalifa. Sannan aka kawo raƙumai guda 40 masu ciki, raƙumai guda 40 masu ciki, kaga sun shiga 100 kenan. Amma ai ba daidai shekarunsu ba ne. Saboda haka yasa diya ta kisar ganganci daban ce da diya ta kisan kuskure. Sai na Umar ya ce a shirya raƙuma 120, saboda in ya zo da kansa zai ware waɗanda suka dace da ainihin wato shekarun da ake la'akari da shi idan za a fitar da raƙuma saboda kisa na diya na kisan ganganci. To sai da sai na Umar ya ware, sai ya ce aina akhul maqtuli, ina ɗan uwar wanda aka kashe ɗin? Sai aka ce gashi, dama yaran biyu ne ai. To yanzu ina ɗan uwan? Da aka ce gashi, sai ya ce to wannan duka naka ne. Sami'tu Rasulullahi yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa laisa lil qatili shay'un, wanda yayi kisa ba shi da komai. So kaga asali hadisin ga Sayyiduna Umar ne, amma Amr bin Shu'aib ya danganta shi ga manzon Allah, saboda haka sai zamanto hadisi na mursal. Wanda al-Imam al-Baihaqi da ya kawo wannan labari shine sai ya ce hadhihi marasilu jayyida, riwayoyi da aka samu waɗanda suke tabbatar da annabi ya ce idan mutum ya yi kisa baya gado, da aka samu da yawa hadisai ne mursal, amma kuma suna da kyau. Ya koyi ba'daha bi ba'd wa qad ruwiya mawsulan min awjihin. Hadisin ya samu isnadi wanda an jingina shi ga manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa lil qatili shay'un, wanda yayi kisa ba shi da wani abu a gado. So wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. Yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 671, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 5422.
Akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud na wannan hadisin, hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi, wanda hadisi ne mursal. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa lil qatil shay'un, wanda yayi kisa baya samun komi a rabon gado. Wa in lam yakul lahu warisun, koda kuwa ba shi da mai gado, fa warisuhu aqrabun nasi ilai, wanda zai gaje shi shine wanda yafi kusa da shi. Wala yarithul qatilu shay'an, amma shi wanda yayi kisan ba zai samu wani abu a cikin rabon ba. Wato idan aka yi kisa, idan mutum ya kashe wani, to baya samun rabo a gadonsa, sai dai a dubi kuma daga dangi waye mafi kusanci ga mamaci, gadon sai ya tsallaka wannan sai ya koma kan shi, amma shi ba zai samu ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fawarisuhu aqrabun nasi ilaihi, wanda zai gaji wannan da aka kashe shine mafi kusanci gare shi, amma banda wanda yayi kisa din. Wannan hadisin ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4564. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala qatilan fa innahu la yarithuhu, duk wanda ya kashe wani wanda aka kashe to ba zai gadon sa ba. Wa in lam yakul lahu warithun ghayruhu, ko da a ce ba shi da wani mai gado sai wannan, ba zai gado ba. Duk wanda ya kashe wani baya gadon sa. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce wa in kana waladuhu waladahu aw walidahu, ko da babansa ne ko ɗansa ne, fa inna Rasulullahi qada laysa liqatilin mirathun. Abdullahi bin Abbas ya ce ko da mahaifi ne ko da ɗa ne, saboda Annabi ya hukunta cewa wanda ya yi kisa baya gado. Laisa liqatilin mirathun, wanda ya yi kisa ba shi da rabo a gado. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana al-Musnadul Imami Ahmad. So kaga an samu hadisin Sayyidina Umar, hadisin Abdullahi bin Abbas, sannan akwai hadisin Abu Huraira, yana Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatilu la yarisu, mai kisa baya gado. So kaga hadisin ya taho ta hanyoyi daban-daban kamar yadda al-Imam Al-Baihaqi ya faɗa a littafin As-Sunan al-Kubra. Hadisin ya taho ta hanyoyi da yawa daga sahabban manzon Allah. Wannan yasa ya zama ka'ida ta rabon gado, ka'ida ce a rabon gado. Ko da kana da kima a cikin magada, saboda su magada matakai-matakai ne, akwai ashabul furud, akwai ashabul furud wanda su ne matakin farko, sannan al'asaba. To ko da kana cikin ashabul furud, idan aka samu kayi kisa, to rabonka ya faɗi gaba ɗaya, ba magana. Shi yasa Ibnu Hajar ya kawo hadisin nan saboda mutum ya gane ka'ida ce a rabon gado. To in ka dubi karatun da muka yi, ya ce Ibnu Abdulbarri ya inganta, ya ce Ibnu Abdulbarri ya ƙarfafa ma isnadin wannan hadisin kamar yadda muka kawo bayanin al-Imam al-Baihaqi. Malaman hadisi da yawa sun inganta wannan hadisi. To a littafin At-Tamhid sharhin Muwatta, Ibnu Abdul Barri yayi wannan magana, yana mujallal na 24 shafi na 443. Sai Ibnu Abdul Barri da ya kawo waɗannan hadisai waɗanda aka samu daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya yi kisa baya gado. Sai ya ce ajma'al ulama'u, malaman sunna sun yi ijma'i, fahimtar su ta zo ɗaya. Duk malaman sunna sun tabbatar ala annal qatila amdan la yarithu shay'an, mutumin da ya kisa da gangan ba zai gaji komai na dukiyar wannan da aka kashe ba, min malil maqtul. Duk malaman sunna sun ijma'i akai, idan mutum ya yi kisa, kisar ganganci, baya gadon wanda ya kashe. Wannan babu saɓani a tarihin musulunci, in ji Ibnu Abdulbari. Wala mukhalifa lahuma, saboda an samu hukuncin nan, ya ce ruya zalika an Umar wa Aliyin. Sayyiduna Umar yana cikin khulafa'ur rashidun, yayi wannan hukunci. Sayyiduna Ali bin Abi Talib yayi wannan hukunci, annal qatila amdan la khata'an la yarithu min al mali wala min ad-diyyati shay'an. Idan mutum ya kashe wani, to ba zai yi gadon wannan da ya kashe din ba, ko da ba diyar kaɗai ba, saboda ai akwai gefen diyya, akwai kuma gefen da ba na diyya ba.
In dai kisar ganganci ne, to babu gado gaba ɗaya tsakanin mutumin da ya yi kisa da wancan da aka kashe. Shi na Ibnu Abdulbar ya ce to ga Sayyidina Umar ya yi wannan hukunci, Sayyidina Ali ya yi wannan hukunci, kuma waɗannan suna cikin khulafa'ur rashidun, wala mukhalifa lahuma min as-sahaba, babu wani daga cikin sahabban manzon Allah da ya gardama da su har sahabbai suka ƙare. Babu wani sahabi da ya ce ma Sayyidina Umar wannan hukunci bai yi ba, ba a taɓa samu ba, kuma ba a taɓa samun wanda ya gardama da Sayyidina Ali ba. Kaga Sayyidina Umar ya riga Sayyidina Ali shugabanci, bayan Sayyidina Umar aka samu Sayyidina Usman, sannan aka zo mulkin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Idan da a ce abin da Sayyidina Umar ya hukunta akwai kuskure, tsawon shekarun nan Sayyidina Ali in bai samu damar gyara ba, yanzu da ya zama shugaba da ya gyara. Amma sai Sayyidina Ali ya tabbatar da abin da Sayyidina Umar ya hukunta. Saboda haka in mutum ya kisa na ganganci, to gado tsakaninsa da wanda ya kashe haramun ne, shari'a ta haramta, kuma duk malaman suna sun ijma'i akai, babu sahabi da ya gardama da waɗannan manyan sahabbai. To inda aka samu saɓani, in ji Ibn Abdulbarri, shine fi qatilil khata'i, idan kisan na kuskure ne fa, idan kisan na kuskure ne ba na ganganci ba. Yanzu kamar misalin nan da muka bayar na shi wannan mutumi Qatada da ya kashe ɗansa, ai ba kisan kuskure ba ne, kisa ne na ganganci. To amma idan aka samu kisa na kuskure fa, shine wanda ba da gangan aka yi ba, ba a yi shi da gangan ba. Wannan yana faruwa da aka samu mace ta wajen ɗuran ɗanta, ɗan ya shiƙe ya mutu, ai ta dai kashe shi ko, amma kuma ba da gangan ba ne, ita tana ƙoƙarin ta bashi abinci ne sai ya mutu. To ina kuma wannan gefe, shin akwai gado tsakaninsu? To ta nan ne aka samu saɓani a tsakanin malamai. Amma kisan ganganci wannan babu saɓani akan cewa yana haramta gado tsakanin wanda aka kashe da wanda ya kisa. To a nan shine Ibnu Abdul Barri ya ce faqala ta'ifatun min ahli ilmi, kashi guda na malamai suna cewa yarisu qatilul khata'i min al-mali wala yarisu min ad-diyya. Idan aka samu kuskure ta wajen kisa, to za a iya gado, akwai gado tsakanin wanda ya kashe da wanda aka kashe, amma ta gefen dukiyarsa, banda gefen diyya, banda gefen diyya ba zai samu komai ta wannan gefe ba. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama. Wa ila hadha zahaba Malikun. Al-Imam Malik yana da fahimtar cewa kisan kuskure baya haramta gado, yana haramta gado ta gefen diyya ne kadai, amma ba sauran dukiyar ba. Tunda idan mutum ya mutu za a gaje shi, to sannan bayan gadon shi da za a yi akwai diya ai. To wancan diya shine wanda ya kisan ba zai shiga ba, amma ainihin gefen gadon dukiyarsa zai iya samu. Fahimtar al-Imam Malik. Wa qala akharun, amma sauran malamai fa suka ce la yarisu qatilul khata'i min al-mali wala min ad-diyati. Da kisan kuskure da kisan ganganci duk ɗaya ne, in ji sauran malaman sunna. Kama la yarisu qatilul amdi kaza la yarisu qatilul khata'i min al-mali. Wanda ya kisa da gangan baya gado samsam, to haka ma wanda ya kisa na kuskure baya gado samsam. Me ya hujja? Sai suka ce li'annal hadisa amun fi kulli qatilin. Saboda in ka dubi lafazin hadisin, laisa lil qatili shay'un, lil qatili, al qatil a nan amun ne, kowane mai kisa. Inda a ce akwai wani kisa da ake iya gado, da annabi ya gyara abinsa. Amma tun da annabi ya ce man qatala qatilan fa innahu la yarisuhu, duk wanda ya kashe wani ba zai gaje shi ba. Qatilan kaga ya gwada kowane mai kisa. Laisa lil qatili shay'un, al qatilu la yarisu. Duk waɗannan lafuzan hadisin ne. Tun da lafazin hadisin ya zo amun fi kulli qatilin, ba daidai ba ne a bambanta kisan kuskure da kisan ganganci. Kowane kisa inda aka samu mutum yana da hannu wajen kisan mamaci, to ba zai gadonsa ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imamu Shafi, al-Imamu Abu Hanifa, wanda akasarin malamai abin da suka ɗauka kenan. Tun da shi manzon Allah ya ce wanda duk ya kisa baya samun komai, to a bashi a matsayin kowane irin kisa. Me hikimar wannan?
Wannan shi yake nuna maka musulunci addini ne na gaskiya. Musulunci addini ne na gaskiya, kuma ba tsarin mutum ba ne, tsarin Allah ne. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce ma'ana hada inda jama'atu min ahli nazari, malamai da suka yi nazari sai suka gane uqubatun, wata uquba ce Allah ya sa li alla yutatarraqa ila al-mirath bil qatl. Wato Allah ya toshe wata kafa na sharri da kansa, saboda idan mutum ya gane akwai wani mai dukiya, shi kuma bai da dukiya, amma ya sani inda wannan zai riga ya mutu zai samu dukiya, kaga sai hanyar kisansa. To sai shari'a ta daƙile wannan hanya. In ka yi sababin kisan mutum baka da rabo. Kuma a ƙarƙashin haka yasa aka samu ƙa'ida, duk wanda ya gaggauta abu kafin zuwan lokacinsa, ukubarsa ita ce an haramta mishi. To idan da ka yi haƙuri, mutumin nan idan ya mutu za ka samu gado, amma tun da ka gaggauta to an haramta. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Umar Ibn al-Khattab, an karbo hadisi daga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Daga wancan hadisin shi ma hadisin Sayyidina Umar ne, wannan ma haka. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah yana cewa ma ahrazal walidu, abin da mahaifi ya adana, awil waladu ko kuma ɗa. Wanda wannan ya zo cikin an-nihayat fi garibil hadis, yana juz'i na farko shafi na 367. Da larabci akan ce aharastu shay'a uhrizuhu ihrazan idza hafiztuhu. Kalma ta ma ahrazal walidu, wato ma hafizal walidu, abin da mahaifi ya tsare, abin da mahaifi ya tanada, abin da ya aji ko abin da ɗa ya aji, sai aka samu mutuwa, fa huwa li asabatihi, to wannan na danginsa ne. Man kana kowaye yana cikin al'inda yana cikin al'asaba, to ya samu wannan rabo. Wato wannan hadisin yana buƙatar sharhi kafin mutum ya gane shi. Abinda mahaifi ya adana ko ɗa, to yana wato rabo ne na al'asaba. Sai manzon Allah ya ce man kana kowaye. Wannan hadisin sai ya tabbatar da gado tsakanin uba da ɗansa. Hadisin ya ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito hadisin, yana babun fil wala'i. Wan Nasa'i, haka nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin, yana babu zikiril jaddati wal ajdad. Yace wa Ibn Majah, haka nan al-Imam Ibn Majah ya rawaito hadisin, yana babu mirasil wala'i. Wa sahahahu Ibn al-Madini. Ibn al-Madini ya inganta wannan hadisin, su ne masana hadisi na farko, Allah ya musu rahama. Wa Ibn Abdul Barri, haka nan Ibn Abdul Barri shi ma ya inganta wannan hadisin. Hadisin yana al-Musnad, ko da dai bai kawo sunan al-Imam Ahmad ba, shine hadisin 183, kuma ya zo a littafin as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 6333, hadisi ne mursal, hadisi ne mursal. Yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, hadisin 884. Kitab al-Musannaf Ibn Abi Shayba, hadisin na isnadin sa yana da kyau. Daga cikin waɗanda suka ce hadisin yana da kyau, kamar yadda ya ce Ibn al-Madini da Ibn Abdul Barri, sannan akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa Tahzibu Sunan Abi Dawud, yana mujallar na 4 shafi na 184, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 2225 da Silsilatu Sahiha hadisi na 2213. So abin da za ka gane kafin ka fahimci wannan hadisin, sai mun koma baya, wanda Ibn al-Usaimin haka ya faɗa a sharhin Bulugul Maram, yana Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana mujallar na 4 shafi na 352. Mun hadisin da muka fara karatunsa a bayanin gado shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'ida bi ahliha, ku isar da rabon gado ga masu cancanta. Kaga kenan a ba mu ashabul furud. Ashabul furud, idan aka yi mutuwa, wane yana da kaza, wane yana da kaza, to duk a ba su. Manzon Allah ya ce fama baqiya Abin da ya saura, fa huwa li aula ba. Hadisi na muttafaqun alai. To wancan hadisi, wannan hadisin kuma yana mar kwaskwarima. Fa huwa yukhassisu hadha alhadis. Shi yasa manzon Allah ya ce fa huwa li asabati. Kaga mun sake koma magana akan al-asaba. Al-asaba su ne dangin mamaci, dangin mamaci maza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce li aula rajulin zakari. An gama rabon gado, idan an samu saura, wannan ragowa da aka samu, za a dubi mutum wanda ya fi kusa da mamaci sai a bashi. Haka manzon Allah ya hukunta. To wannan mutumin shine wato yake ƙarƙashin abin da ake kira al'asaba. Al'asaba su ne dangin mamaci mafi kusa da shi ta gefen ubansa, kuma maza ban da mata. Su ne al'asaba wanda mun yi magana a kansu. Iza lam yakul lahu zawu fardin, fa in kana lahu zawu fardin fa innahum muqaddamuna ala al'asaba. Dama ka'idar rabon gado, matakin farko su ne ashabul furud. Ashabul furud su ne waɗanda Allah da kansa ya bayyana rabon kowa a cikin Alƙur'ani, wanda idan Allah ya bayyana rabon mutum a cikin Alƙur'ani, to ana saka shi a cikin ashabul furud. Idan babu rabonsa a cikin Alƙur'ani, waɗannan su ake kira al'asaba. Al'asaba matakai uku ne wanda duk mun yi magana kansu. So amma a hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa anna tawaruf bainal walidi wal waladi sabitun. Akwai gado tsakanin uba da ɗansa, babu shakka, ba wanda zai hana gado tsakanin uba da ɗa. Mun riga mun yi magana, akwai mutanen da bayan da za a yi a ce ba su yi gado ba, sai dai idan an samu wani sababi kamar irin wannan sababi da muka bayyana, uba ya kashe ɗa, to uba ba zai yi gado ba. Amma in ba irin wannan sababi ba, ba abin da zai hana uba ya gaji ɗa ko ɗa ya gaji ubansa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ana samun yanayin da uban ba zai gaji ɗan ba, ɗan ba zai gaji uban ba. Sai a tsallake, sai a koma ga al'asaba. Shine abin da wannan hadisin yake karantar da mu. Fa in wujida mani'un min mawani'il mirasi fa innahu lil asaba alladhina min wara'il walad. Misalin su a nan, anna shakhsan tuwfiya an abin raqiqin wa an ammin hurrin. Mutum ne ya rasu, mutum ne ya rasu ya bar ubansa da rai, amma uban nashi kuma bawa ne. Ya bar baffan shi da rai, baffansa kuma yana da yanci. Mutum ne ya rasu ya bar ubansa da rai, amma uban bawa ne. Sannan ya bar baffan shi da rai, baffan kuma yana da yanci, ba bawa ba ne. To ya za ka raba gadon? Falmirasu lil ammil hurri. Saboda haka idan aka tashi raban gado, uban ba shi da gado. Ubansa na da rai amma uban bawa ne, ba shi da gado. Me dalili? La yarisul abu raqiq wa dhalika li'annahu law warisa lasara al-malu li sayyidihi. Idan aka ce uban yana bawa, ɗansa ya rasu, sai aka ɗebo gadon sai aka ba uban, mai gidan uban sai ya karɓe abinsa. Kaga gado ya koma hannun mai gidansa. To shari'a tuntuni ta katse, matuƙar akwai bauta a kan mutum, to magana gado babu ita. Shari'a sai ta datse wannan kafa. Shine abin da manzon Allah yake karanta da mu a wannan hadisi. Ba abin da ke raba gado tsakanin uba da ɗa, amma idan aka samu bauta ta shigo, sai manzon Allah ya ce to sai a tsallake uban, sai a dubi al'asaba man kanu. Manzon Allah ya ce kowaye mafi kusa da mamacin banda shi uban, kowaye, manzon Allah ya ce to shine mai gado. So kaga kenan tunda uban bawa ne, an tsallaka shi, sai a duba cikin dangin mamaci din wa ya fi kusa, sai aka samu babban shi yana da rai, sai babban sai karɓi dukiyar gaba ɗaya, abin da ya rage nashi ne. Wato shine hukuncin da manzon Allah ya ana, shine abin da annabi yake nufi da ayyan kana al'asaba qariban am ba'ida. Kowaye mafi kusanci ga wannan mamacin, na kusa da shi ne ko yana nesa, shine wanda zai karɓi ragowar dukiya din. Kaga wannan ya nuna shari'a Allah subhanahu ta'ala da kansa ya tsara ta, domin duk wata hanya da za a samu aibu, Allah subhanahu ta'ala ya riga ya toshe. Idan aka ce mutum ya rasu, babansa yana bauta, To shari'a sai ta katse gado tsakaninsa da uba, saboda idan an ɗauki dukiyar aka ba uban, ba nashi ba ne, uban bawa ne. Kaga mai mallakar uban shi zai karɓi wannan gado. Kaga an shigar cikin magada wanda ba shi nan, an shigar da wanda ba shi da rabo cikin magada ta dalilin bauta. Saboda haka dalilin bautan sai aka datse. Saboda haka manzon Allah sai ya ce sai a dubi na gaba, al'asaba. Al'asaba mafi kusanci ga mamaci, kamar yadda hadisin Abdullah bin Abbas ya faɗa, fa huwa li aula rajulin zakari. Saboda haka ba mace, a dubi mutum ta gefen uba. Shi yasa aka ce baffansa banda kawu, saboda kawu yana cikin ulul arhami ne, yana cikin wato ma'abuta zumunci wanda mun yi magana a kansu. Idan ana magana al'asaba, ana nufin dangin mahaifi. Dangin mahaifi su ne al'asaba, kuma ya zamanto namiji wanda ba mace tsakanin shi da wannan mamacin. To waɗannan su ake nufi da al'asaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanu, kowaye, man kana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowaye ya kasance, matuƙar dai yana da kusanci da wannan mamaci, ko da kusancin ba ainihin na kurkusa ba, ko da ya ɗan yi nisa. Don aka ce misali mutum ya rasu, babansa yana bauta, sai aka ce baban ba zai samu gado ba. Waye da ya kamata ya samu gado? Ya ce to akwai wansa ko kaninsa, ai sun fi kusa da kawu baffansa. Amma da yake babu wa babu kani, sai aka samu baffa. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana, kowaye. Kaga tunda a cikin kanne da yayu babu wani wanda ke da rai wanda yake kusa da wannan mamaci, sai a tsallaka a koma baffanninsa. Saboda haka baffan tunda shi yana da rai, shine wanda zai hau gurbin mahaifin. Saboda haka dukiyar gaba ɗaya zai iya mallakanta dukkan, kamar yadda muka yi magana akan ka'ida ta al'asaba. Idan mutum yana cikin al'asaba, yana iya gadon dukiya gaba ɗayanta. Kamar shi wannan da al'usaimi ne ba da misali da shi, mutum ya rasu, tuwufi an abin raqiqin wa an ammin hurri. Mutum ya rasu ya zama babu wanda ya bari sai mutane biyu. Ya bar babansa, amma baban yana bawa, baban yana bauta, mahaifin nashi bawa ne. To sai kuma baffan shi, su kaɗai ya bari, su biyu. To kaga kenan ba wa ba ƙani. Inda akwai wa da ƙani, ba za a jawo baffan ba, saboda ainihin yayu da ƙannai sun fi kusa da mamaci akan baffanni. Saboda rashin yayu sai aka jawo baffanni. Wannan shi yake fassara ma maganar manzon Allah, man kana, kowaye ya kasance, wato koda baya kurkusa da mamaci, koda yana nesa da mamaci, idan da ya zama babu wanda yake kusa da mamaci din sai shi, to gadon gaba ɗaya nashi ne. Saboda haka tunda wannan ya rasu, sai aka ce to waye mai gadon sa? Eh, baban shi na da rai. To baban fa? Ya ce ai bawa ne. Ce to sai a tsallaka. Banda baban waye kuma ya saura? Sai aka ce yana da baffa. To baffan gaba ɗaya shi zai gaji dukiyar. Wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma koda daga baya uban ya samu yanci, ba zai dawo ya ce a bashi gadonsa ba. Wannan Allah ne ya hukunta al'amarinsa. Baffa ya yi gado, uba bai samu komi ba. Wannan kaddara ta Allah ce. Yasa manzon Allah ya ce fa huwa li asabatihi man kana, wato dukiyar tana zama na mafi kusanci ga mamaci din, su ne al'asaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowaye, wato ayyan kana al'asaba, sawa'un kana qariban am ba'ida, yana kusa da mamaci ko yana nesa da mamaci, fa innal mala yakunu lahu, dukiyar gaba ɗaya za ta zama ita za a bashi. Lakinnahu kama zukir lakum muqayyada, wanda ka'idar ita ce akwai idza lam yakun sahibu fardin, ka'idar ita ce idan ba a samu wasu magada ba kenan. Amma idan akwai masu gado, to ba za a tsallaka a je ga baffa ba. Baffa baya samun gado sai an rasa wasu ashabul furudi. Amma idan akwai babu su gaba ɗaya, kamar irin wannan misali da aka samu, shi yasa manzon Allah ya ce fa huwa li asaba. Dama ka'idar rabon gado ana farawa da ashabul furud. Idan babu ashabul furud sai a koma ga al'asaba, wanda al'asaba din ma yana zama mataki mataki. Amma matakin farko wanda shine ya zo a hadisin Abdullah bin Abbas, wato su ne al'asabatu bin nafsi. Al'asabatu bin nafsi shine mutum namiji wanda yake kusa da mamaci, babu mace a tsakaninsu.
Imma ya kasance wansa ko kaninsa ko baffansa, ko a samu ‘ya'yan baffanni, ko kuwa ko a samu mahaifi wanda duk suna ciki, da kaka wanda shi ma yana cikin al'asaba. Ya zama ba mace tsakanin mamaci da wannan mutumin. Waɗanda su ne ake kira al'asabatu bin nafsi. Ka'idan samun gadon su shine idan babu ashabul furud. Wannan ita ce ƙaidi da aka yi magadon. Amma matuƙar akwai ashabul furud, to ba a batun al'asaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. نقبا. وعن عبد الله بن عمر, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, عبد الله بن عمر ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwala'u luhuma ka luhumatin nasab, walittaka sababi ne wanda ke kama da sababi na dangantaka. Walicci sababi ne wanda ke kamanni da sababi na dangantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuba'u, ba a cinikinsa, wala yuhabu, kuma ba a kyautar da shi. Rawahu al-Hakim. Al-imam al-Hakim ya ruwaito, yana babul wala'i lahuma kalhumatin nasab. Yace min tariqi Shafi'i, ya ruwaito hadisin ta hanyar al-imam Shafi'i. Hadisin yana Musnadul Imam Shafi'i. An Muhammad bin al-Hasan an Abi Yusuf, Abu Yusuf shine Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala alwala'u luhuma ka luhmatin nasab. Manzo Allah ya ce walicci, walittaka. Idan aka ce alwala'u ana nufin walicci, wani sababi ne wanda ke kama da sababi na dangantaka. La tuba'u wa la tuhabu, ba a sai da ita kuma ba a kyautarwa. Sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta hadisin wa a'allahu al-Baihaqi, amma al-Imam al-Baihaqi ya ce hadisin yana da illa. Da hadisin wato ya inganta babu shakka. Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya mutuwa shahada a yaƙin Uhud ya bar ya. To yana da bawa da ya yanta, akwai bawa wanda ya yanta, maula kenan. Maula shine wanda aka yanta shi. Maula libnati Hamza mata. Hamza yana da wannan bawa, daga baya an yanta wannan bawa. Shi wannan bawa da ya samu yanci ya samu haihuwar ya mace, yana da ya mace. Ana nan sai ya rasu. Da ya rasu, wa taraka ibnatan lahu, ya bar ya da rai. Wabnatu Hamza, sannan mai gidan nasa Hamza shi ma ya bar ya da rai. Wa hiya maulatuhu. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rabon gadon. Ya za a raba gadon? Ai asali ya mace tana samun rabin dukiya, baya wuce haka, wanda hukuncin Allah ne a cikin Alkur'ani. Rabo na ya mace rabin dukiya ne idan ya zama ita ce kadai mamaci ya bari. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala rasulullah lil ibnatin nisfa, yar wannan maula na Hamza da ya rasu, tunda ya bar ya mace, ita wannan ya sai annabi ya ba ta rabi, rabin dukiya. To saura rabi, wa za a ba rabi? Kaga za a koma kenan fa huwa li asabatihi man kana. To sai a dawo ga ainihin waye yanta shi da, ai wanda ya yanta shi shine Hamza. Kaga Hamza zai gaji sauran rabi. To amma tun da Hamza ba shi da rai, ai ya bar ya mace, kaga kenan gadon da Hamza zai samu ya dawo kan yarsa. Sai manzo Allah ya ce to sauran rabin kuma na yar Hamza ne. So kaga yar mamacin ta samu rabin dukiyar, sannan yar mai gidansa ta samu rabin dukiya. So amma a nan lokacin da annabi ya yi wannan rabo shine sai ya faɗi wannan kalma. Sai manzon Allah ya ce alwala'u luhuma ka luhumatin nasab. Manzon Allah ya ce walicci Wato wani sababi ne kamar sababi na dangantaka na jini. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 695, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7157. Wato wannan shi yake nuna maka albarkan da addinin Musulunci ya zo da shi. Musulunci ya taho da albarka da hikimomi masu yawa a ciki, da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara shi. Raf'ul Islam qimatal mawali, wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala saboda a kwadaitar da mutane su yanta bayi. Sai aka ce idan ka yanta bawa to za ka yi gadon wannan bawa. Idan ka yanta bawa to wannan bawan za ka iya gadonsa. So kaga wannan zai sa mutane su yanta bayi. To wannan alaƙa da Allah ya haɗa tsakanin mutum da bawa ba alaƙar jini ba ce. Kana da bawa, babu dangantaka tsakaninka da shi, ba mamaki ma wato launin fatan kuma ba ɗaya ba ne. Misali za ka samu kamar Bilal bakar fata ne, Sayyidina Abubakar fa kaga balarabe ne, ba ƙuraishi ne. So amma kamar yadda Musulunci ya tsara, akwai dangantaka tsakanin Sayyiduna Abubakar da Bilal. Mecece dangantaka ɗin? Wannan dangantaka ita ce ake kira alwala'u. Wannan dangantakar da Islam ya haɗa tsakanin mutum da wanda ya yanta shi ake kira alwala'u. In ba dan alwala'u ba, babu alaƙa tsakanin Bilal da Sayyiduna Abubakar, saboda Bilal bakar fata ne, Sayyiduna Abubakar kuma baƙuraishi ne. Ya za a yi a ce ɗayansu ya mutu har an samu gado tsakani? So kaga sai dai idan akwai dangantaka ta annasabu na jini. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ka'ida, ya ce alwala'u luhuma ka luhmatin nasab. Alwala'u wato wannan walici da ke tsakanin mutumin da ya yanta bawa da shi wannan bawa, wannan walici da ke tsakaninsu, manzon Allah ya ce yana kama da sababi na ainihin dangantaka na jini, ba bambanci. Yanda ka san ba za ka iya sayar da danginka na jini ba, misali ka ce ai na sayar da ɗana yanzu, ba zai yiwu ba, ko ka sai da shi ɗanka ne. La yuhabu, ba a kyautar da ɗa, ka ce wani na baka kyautar ɗa, ba zai yiwu ba, har yanzu dai yana nan a matsayin ɗanka ne. So haka kuma wannan alwala'u ɗin baka kyautar da shi, baka sai da shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Minhu tawarusu lahum, sai Allah ya tsara za a iya samun gado tsakanin mutum da wanda ya yanta. Idan ka yanta wani, to abin da ke tsakaninka da shi shi ake kira alwala'u. Shine almu'taq wal muwalatu bainal mu'tiqi wal mu'taq, tsakanin mutumin da ya yanta wani da wanda aka yanta, wannan dangantaka da ke tsakaninsu wanda Musulunci ya hada shi ake kira alwala'u. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ahkamu Ahli Zimma, yana mujallar na farko shafin 157, Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha min mahasin shari'a. Idan kana duba abubuwan da shari'ar Islam ta kawo masu kyau, inda za ka dubi tarihin Musulunci, ka dubi karantarwar manzon Allah, ka riƙa tsakuro hikima na shari'a mai tsari mai kyau, to za ka taras da wannan yana daga cikin wato abubuwan da shari'a ta zo da su masu kyan gaske wanda ba a taɓa samun shi ba a duniya. Yanzu misali inda za ka dubi, shi yasa kake ganin mutanen da ke Amurka baƙaƙen fata sai kaga suna ta karɓan addinin Musulunci, saboda yanda Turawa suka yi musu. Daga baya da suke karanta Islam sai suka ga ai addinin Musulunci ba a taɓa samun addinin da ya adalci ma bayi kamar shi ba, ba a taɓa samu ba. Su can an gallaza musu, an tsananta musu, an wulaƙanta su, an hana su ‘yanci, amma ka duba addinin Musulunci yadda ya ba su kima. Wato shari'ar Musulunci ta ɗaga darajar bawa. Fa haqqun nasi bi hadha al-mirasi ahaqquhum bil in'am alaihi bil itqi. Shine Ibn al-Qayyim ya ce in kana neman sanin shari'a mai kyau mai kamala, sai ka dawo ga shari'ar Musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar a yanta bayi, wanda baya misaltuwa ayoyin da aka samu a cikin Alkur'ani. Allah yana kwadaitarwa a yanta bayi, wanda shari'a ce ta kawo wannan. Daga cikin Abinda Allah ya shar'anta saboda ya kwadaitar da kai, sai Allah ya ce idan ka yanta bawa akwai gado da zaka iya samu nashi, almirasu bil wala'i, wanda shi ake nufi da gado ta dalilin alwala, ya jiri majaral mu'awaba. Me dalilin da yasa zaka iya gadon bawan da ka yanta? A matsayin musanye na alkhairin da kai masa. ولهذا يرث به المولى المعتق دون العتيق إوضا. Kai za ka gaji bawan, amma bawan ba zai gaje ka ba. Wannan ka'ida ce, saboda kai ne kai mai alkhairi, an kwadaitar da kai, ana kwadaitar da kai ka yanta bawa din. In ka yanta, sai Allah ya ce to inda zai mutu za ka iya gadonsa, amma shi ba zai gaje ka ba, shi ba zai gaje ka ba, saboda ba dangantakan jini tsakaninka da shi. Amma kai akwai dangantaka ta alwala'u tsakaninka da shi, saboda ka yi masa alfarma, ka yi masa alkhairi, ka yanta shi. To idan ya rasu kana iya shiga cikin magadansa. Kaga wannan kwadaitarwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce in ka dubi ta sashin shari'a zaka samu al-masailu salafu min mahasin shari'a. Na ɗaya, tawrithu man aslama ala mirathin qabla qismatihi. Shari'a ta ce saboda adalcin musulunci, idan mutum ya mutu, a lokacin da mutumin ya mutu ‘ya'yansa akwai kafirai, to kaga automatically babu gado ko? Idan aka ce mutum ya rasu, daga cikin yaran da ya bari akwai kafirai, ai mun yi magana akan cewa babu gado tsakanin musulmi da kafiri. To amma saboda adalcin shari'a sai aka ce idan wani ya musulunta kafin a raba gadon a sa shi a ciki. Dan Allah ku duba hikimar Allah. Idan da wani kafirin zai musulunta kafin a gama raba gado, sai a sake bajewa a raba da shi, saboda kwaɗaitarwa mutumin ya karɓi addinin Allah. Wanda wannan tsari ne na addinin musulunci. Don haka idan mutum ya rasu, a lokacin rasuwar wani yana kafiri, har yanzu ba haramta masa gado ba, sai an raba gadon bai musulunta ba. Amma idan ya musulunta kafin a raba gado za a bashi. Kuma Allah ya sani zai iya yaudara, aiko yana iya yaudara. Da ya ji za a raba gado sai ya zo ya ce ya musulunta, da aka bashi sai ya koma kafiri. Ai Allah ya sani, amma duk da haka Allah ya ce a raba da shi. Hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan taurisul mu'taqi abdahul kafira bil wala'i. Da a ce mutum yana da bawa, bawan nan kafiri ne, shi musulmi ne, sai ya ‘yanta wannan bawa kafiri, bawan sai ya mutu, shari'a ta ce zai gaje shi, saboda wannan alwala'u ɗin, ko da yake kafiri ne, amma zai iya samun rabo a jikinsa. Wanda wannan yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, duk da cewa an samu saɓani a tsakanin sahabbai da kuma tabi'ai game da wannan mas'ala, saboda hadisai da muka karanta, bambancin addini yana raba, yana hana a samu gado tsakanin mutum da mutum. Amma a hakan Ibn Taymiyya ya yi ta ƙoƙarin ya tabbatar da hujjoji daga ayoyin Alƙur'ani da abin da ya shafi tarihin musulunci. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akan cewa wannan ba laifi ba ne. Hatta zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke ganin idan kana da bawa kafiri, ka yanta wannan bawa kafiri, bayan ka yanta shi daga baya bawan nan ya mutu bai musulunta ba, za ka gaje shi, saboda wannan wato dangantaka ta alwala'u da ke tsakaninka da shi. Akwai sahabbai da ke da wannan fahimta. Za ka gani a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda ya yi akan ahkamu ahli zimma, musamman yayi magana mai tsawo akai. A littafin al-Fiqh al-Islami wa adillatuhu, al-Imam az-Zuhaili yana mujallar na 10, ya ce wa ammal wala'u, abin da ake nufi da alwala'u wato shine fa huwa qarabatun hukumiyya an sha'aha shari'u min al-itqi, dangantaka ce da shari'a ta tsara ta dalilin yan tabawa. Su wannan dangantakar ita ce ake kira alwala'u, wato walittaka tsakanin mutumin da ya yanta wani da wanda ya yanta, shi ake nufi da alwala'u. Fayarisul mu'tiqul atiqa wala akasa, idan mutum ya yanta wani zai gaje shi, amma shi wanda aka yanta ba zai gaji wanda ya yantar da shi ba. Wato la yarisul atiqul mu'tiq. Wala'ul muwalati shine aqdun baina isnaini ala an ya'qila kullu minhuma anil akhar wa an yatawarasa. Da zaran ka yanta bawa, to akwai Alaƙar da Allah ya riga ya ƙulla tsakaninka da wannan bawa, baka da ikon kyautarwa, baka da ikon sayarwa, wanda mun karanta shi a baya ta hadisin Aisha game da baiwar Barira, Allah ya ƙara musu yarda. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin mutum da wanda ya ‘yanta, kamar yanda dangantakan jini take tsakanin mutum da mutum. So kamar yadda ka sani, baka iya kyautarwa, baka iya sayarwa, to haka nan alwala'u yake. In dai ka yanta bawa, Allah ya kulla alaka tsakaninka da shi wannan mutumin da ka yanta. Akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya, ya ake yi a samu gado a tsakanin mutum da wanda ya yanta, wanda shi ne dama muke magana da almirasu bilwala. Almirasu bilwala. Da farko, adamu jami'il asaba bin nasabi. Shari'a ta ce idan ka yanta bawa, to shi wannan bawa idan ya rasu kai za ka gaje shi, amma fa kai in ka rasu shi ba zai gaje ka ba, saboda kai alaƙarka da shi alaƙa ce ta ‘yanta shi, amma shi alaƙarsa da kai ba alaƙa ce ta jini ba. Saboda haka alfarmar an maka ne kai ba shi ba, kai ne aka yi alfarma tun da har ka masa alkhairi ka ‘yanta shi, to idan ya mutu za ka iya gadonsa. So amma nan ma akwai sharaɗi. Me sharaɗin? Da farko, ya zamanto shi bawan naka da ka ‘yanta a lokacin da ya rasu bai bar magada ba gaba ɗayansu, babu masu gado. Idan aka samu al'asaba daga cikin magadansa, to kai da ka ‘yanta shi ma ba za ka samu gado ba. Allah ya samu gane. So ka'idar ita ce ya zamanto babu al'asaba gaba ɗaya, babu wani wanda ke da dangantaka da wannan bawan da ka ‘yanta. Idan babu, to kai sai ka yi gado. Yanzu kamar misali abin da ya faru da Hamza, bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu ya bar yarsa. To dama yana da wannan bawa wanda an yanta shi, shi wannan bawa da ya rasu sai ya bar ya ita kadai. Saboda haka aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya raba dukiyar rabi, rabi na yar mamaci din ne, yanzu sauran rabin na al'asaba ne. To da aka duba danginsa kab babu kowa, an rasa kowa, shine sai aka dawo almirasu bil wala'i. Hamza shi ya yanta shi, Hamza ya rasu. Bayan Hamza ya rasu, Allah ya kara masa yarda, ya bar yarsa. To ai yarsa ta gaji alwala'u kenan. Tunda ta gaji alwala'u, sai aka ɗauki rabin da ya saura aka bata. Amma idan da a ce shi wannan bawan da aka yanta, bawan Hamza, inda a ce an samu wani daga cikin danginsa al'asaba, to da wannan gado ba zai dawo ga 'yar Hamza ba. Abin da ya sa ta samu gado saboda rashin al'asaba cikin dangin wannan, wato wanda Hamza ya yanta shi. Inda a ce an samu wani dan uwa, to shi ba zai samu. Wannan ka'ida ce guda. So kenan abin da ke sa mutum ya samu gadon wanda ya yanta shi, sai idan an rasa al'asaba daga cikin danginsa gaba ɗaya. Ka'ida guda kenan. Sannan na biyu, akwai mawani'ul miras wanda mun yi magana a kansu. Idan ya kasance addini ya bambanta tsakani, idan ya kasance akwai sababin kisa kamar yadda muka karanta a baya, to ire-iren waɗannan sabubba idan akwai su, to hatta tsakanin wanda ya yanta da wanda aka yanta din ba a samun gado. Dan tana yiwa mutum ya yanta wani, da wancan da aka yanta sai ya yi kuɗi, kai kuma kana ganin inda za ka buge shi za ka samu wani kuɗi a jiki, saboda haka sai mutum ya je ya buge shi. So kaga ya yi sababin kisa, wanda ya sababin kisa baya gado. So sai an dubi waɗannan sabubba ɗin. Na ukun su shine ya kasance ba mace ba ne, namiji ne. Saboda haka yasa hadisi na muka karanta na kusa da ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na asaba ne man kana. Idan aka ce al'asaba, ana nufin al'asabatu bin nafsi. Don haka mace ba ta shiga cikin al'asaba sai dai idan ta gaji alwala'u, kamar yadda yarinyar Hamza ta gaji alwala'u daga babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifinta shine Hamza. Amma ita kanta mace ba ta samu. Wannan ya zo cikin littafai da dama. Ibn Hajar ya yi sharhi a kansa cikin Fathul Bari, mujallar na 12, shafi na 41. Ibn Abdul Barri ya yi magana kansa a cikin Kitabut Tamhid, yana mujallar na 4, shafi na 60. Inna nisa'a laysa lahunna min alwala'i illa ma a'taqna.
Li'anna alwala'a lil asabati, walicci da ake magana akai ya shafi ainihin maza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lil asaba man kana, al asabatu bin nafsi maza ne, banda mace. Saboda haka idan a ce mace ce ta yanta bawa din, to babu shakka wannan gadon yana nan tsakaninta da shi, saboda ita ce ta yanta wannan bawa, babu laifi. Saboda haka idan bawan ya rasu aka rasa wani daga cikin magadansa, za ta gaje shi. Amma idan aka ce ta yanta bawa, wannan bawan ya rasu, da bawan ya rasu sai aka samu cikin ‘yan uwansa akwai namiji, to kaga kenan ko da namiji ne ya mallaki wannan bawa, shi ma ba zai samu gadon ba, tunda an samu al'asaba bin nafsi a cikin magadan shi wannan. To ya zo cikin bayanin malaman sunna da dama, kamar Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar na 7 shafi na 269, yana cewa jumlatu zalika annal maula al-atiqa idza lam yakhluf min nasabihi man yarisu malahu. Idan mutum an yanta shi, bawa ne aka yanta shi, sai ya rasu. Da ya rasu sai aka dubi danginsa, babu wani wanda zai gaje shi, babu wanda zai gaje, sai an fara duba danginsa, ka'idan farko kenan. Saboda haka yasa sai an dubi ashabul furud, a dubi al'asaba na shi kansa. To idan aka samu babu, kana maluhu li maulahu, to dukiyar sai ta dawo ga mai gidansa wanda ya yanta shi, shine zai gaje shi. Fa in kana maulahu mayyitan, idan aka zo waye ya yanta wannan, sai aka samu ya mutu, sai a ce fa huwa li aqrabi asabati. To cikin waye bari, kamar yar Hamza, ai kaga Hamza ya rasu amma akwai yar shi, sai yar ta maye gurbin babanta. Da a ce akwai dan Hamza, dan Hamza ɗa namiji, so kaga kenan ita yar ba ta shiga ciki, saboda al'asaba al-aqrabu ila al-mayyiti, kuma yana zama rajulin zakarin, kamar yadda manzon Allah ya bayyana. So amma tun da Hamza bai bar ɗa namiji ba, sai aka dubi ya mace Hamza ya bari, to wannan ya macen sai ta samu rabon da babanta zai samu, sawa'un kana waladan aw aban aw akhan aw amman aw ibni ammin aw ammi abin, wa sawa'un kana al-mu'taqu zakaran aw unsa. Dalilin da yasa manzon Allah ya ɗauki rabin dukiyar ya ba ma yar mamaci, ya ɗauki ɗaya rabin ya ba ma yar Hamza. Fa in lam yakul lahu asaba min nasabihi kana al-mirathu li maulahu thumma li asabatihi al-aqrab fal aqrab, wanda shine abin da Sayyidina Umar ya hukunta a zamaninsa, haka nan khulafa'ur rashidun. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Sha'abi, al-Imam Zuhri, al-Imam Qatada, al-Imam Malik, al-Imam Sauri, al-Imam Al-Auza'i, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa. Akasarin malaman sunna sun tabbatar da wannan. Shi yasa ya kawo hadisi a nan, ka'ida game da wato gado da ake samu tsakanin mutum da wanda ya yantar. Wannan ita ce ka'ida. Da farko ya kasance wanda ka yantar ɗin nan bai bar magada ba, amma idan ya bar magada to baka shiga. Na biyu, shi ba zai gaje ka ba ko da baka bar magada ba, shi ba zai gaje ka ba, amma kai za ka gaje shi. Ko da dai akwai masu fahimta cewa shi kansa bawan yana iya samun gadonka, amma dai abin da hadisi ya tabbatar, abin da fahimtar aka sanin malamai suka nuna kenan. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Qilabata, an karbo hadisin nan daga Abu Qilaba, an Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas bin Malik. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce afradukum Zaid ibn Sabitin, wanda ya fi ku iya rabon gado shine Zaid bin Sabit. Wato kaga Annabi yana magana dai da sahabbansa, manzon Allah yana magana da sahabbansa, ya ce musu wanda ya fi ku iya rabon gado shine Zaid bin Sabit. Allah ya kara masa yarda. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wal arba'a, ashabu sunan al-arba'a siwa Abi Dawud, ashabu sunan in banda al-Imam Abu Dawud sai rawaito hadisin. Wa sahahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya inganta hadisin, yana babu manaqibi Mu'az ibn Jabal wa Zaid ibn Sabit. Yace wa Ibn Hibban, haka na al-Imam Ibn Hibban ya inganta hadisin, wal Hakim wa illa bil irsali, hadisin an bayyana illarsa cewa mursal ne. Wato hadisin nan Ya taho ta Anas, ya taho ta hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Misali hadisin Anas, shi Ibn Hajar bai kawo shi gaba ɗaya ba, yanda hadisin ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakarin. A cikin al'ummata wanda ya fi tausayi, wanda ya fi jinƙai shine Sayyiduna Abubakar. Sai manzon Allah ya ce wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wanda ya fi tsanani ta wajen riƙe addinin Allah cikin al'ummar annabi shine Sayyidina Umar bin Al-Khattabi. A wata riwaya ya ce fi amrillahi maimakon fi dinillah. Kaga annabi yana bayyana falalan waɗannan sahabbai, manyan sahabbai. Ya fara da Sayyidina Abubakar, ya ce duk al'ummata, manzon Allah ya ce babu mai tausayin Sayyidina Abubakar. Arhamu ummati bi ummati Abubakar. A duk al'ummata babu mai tausayi irin na Sayyidina Abubakar. Manzon Allah ya ce a duk al'ummata babu mai tsanani game da addinin Allah irin Sayyidina Umar. Sai manzon Allah ya ce wa asdaquhum haya'an Usmanu, wanda ya fi al'umma ta gaskiyar kunya shine Sayyidina Usman. Allah ya masa arziki da kunya, Allah ya kara masa yarda. Wa afrabuhum Zaid ibn Sabitin, sai manzon Allah ya ce wanda ya fi su iya rabon gado shine Zaid bin Sabit. Manzon Allah ya ce wa aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi duk kowa iya karatun alqur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Sai manzon Allah ya ce wa a'lamuhum bil halali wal haram, wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az bin Jabal. Manzon Allah ya ce ala, ku sani, wa inna li kulli ummatin amina, kowace al'umma tana da amininta. Manzon Allah ya ce wa inna amina hadhihi al'umma Abu Ubaida bin al-Jarrahi. Aminin al'umma ta shine Abu Ubaida bin al-Jarrahi. Kaga kowanne da irin falalar da manzon Allah ya bashi, wanda yana nuna su sahabbai sun samu kyaututtuka, kowanne da irin kyautan da Allah ya bashi. Wannan ya zo ta hadisin Anas, shine ya kawo a Bulugul Maram. Amma akwai hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar'afu ummati bi ummati, ar'afu maimakon arhamu a hadisin Anas. Ar'afu ummati bi ummati Abubakar, wanda ya fi tausayi ga al'ummata shine sayyidina Abubakar. Wa ashadduhum fil islam Umar, wanda ya fi su tsananin riƙon addinin musulunci shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar baya sake game da addinin Allah. Manzon Allah ya ce wa asdaquhum haya'an Usman Ibn Affan, wanda ya fi su tsananin kunya shine Sayyidina Usman bin Affan. Wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, wanda ya fi al'umma ta iya alƙalanci shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Manzon Allah ya ce wa afraduhum Zaid ibn Sabit, wanda ya fi kowa iya rabon gado shine Zaid bin Sabit. Wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal. Manzo Allah ya ce wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az dan Jabal. Sai ya ce wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'ab, wanda ya fi su karanta alqur'ani wato shine Ubay ibn Ka'ab. Sannan sai manzo Allah ya ce wa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma da amininta, Abu Ubaida shine aminin al'ummar manzon Allah. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sunan Ibn Majah, babu fada'ili Zaid bin Sabit, yana Sunan Tirmizi, babu manaqibi Mu'az bin Jabal. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2224. Zaka ce me yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan a ƙarshen magana game da rabon gado? Ya kawo mana hadisin nan sai ya datse. Illa iyaka kawai annabi ya ce wanda ya fi iya rabon gado shine Zaidu bin Sabit. Me hikimar kawo wannan hadisin a nan? Me hikima? Ai sahabban annabi suna da yawa, sahabban manzon Allah suna da yawa. Annabi ya ce daga cikin sahabbai wanda ya fi iya rabon gado shine Zaidu bin Sabit. Idan an kawo mana hadisi yana nuna duk sa'ilin da aka samu saɓani a tsakanin sahabbai game da wata matsala ta gado sai mu ɗauki fahimtar Zaid bin Sabit? La, ba haka ba ne. Me hikimar da ta sa ya kawo wannan? Wato hadisin nan yanda ya zo gaba ɗayansa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya bayyana shi ne saboda ya ƙarfafa ma kowane sahabi game da baiwar da Allah ya bashi. Kuma shi Ibn Hajar ya kawo hadisin nan a ƙarshe don ya nuna maka ilimin gado ya fi ƙarfin Ya karkare shi a cikin Bulugul Marami. Ya fi ƙarfin ya karkare shi a littafin Bulugul Marami. Yana nuna wata baiwa ce, hatta sahabban manzon Allah ba duka suka samu ba, wasu ne ma Allah ya ware ya ba su. Kamar yana cewa kar ka ɗauka iya hadisan nan da muka karanta shine ilimin rabon gado. Wato yana nufin maza ka je ka yunkura ka kama neman ilimi, saboda shi ilimin gado ilimi ne mai zaman kansa. Shine ya takaita abin sai ya kawo haka. In ka dubi bayanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya fara magana ya fara da arhamu ummati bi ummati, wanda ya fi jin kai cikin al'ummata shine Sayyidina Abubakar, wanda wannan ita ce falala mafi girma. Don haka yasa manzon Allah ya fara da wannan. In ka dubi musuluncin gaba shida, me dalilin aiko manzon Allah? Allah ya ce inna haza la balagan liqaumin abidin, sai ya ce me? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai kanka Muhammad ba mu aike ka ba sai dan ka zama jin kai ga duniya gaba ɗaya. Saboda haka musuluncin gaba ɗayansa dalilin zuwansa shine a samu jin kai. Sai manzon Allah ya ce to idan ma musulunci ya taho, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo addinin, wanda addinin ya taho da jin kai, sai manzon Allah ya ce to wanda ya samu rabo a wannan jin kai din babu kamar Sayyiduna Abubakar. Wato idan Allah ya turo annabi da rahama, wa ya fi samun rahaman nan? Manzon Allah ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda ya fi jin kai cikin al'ummata shine sai na Abubakar. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda in ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bai aiko shi ba face ya zama rahama ga duniya gaba ɗaya. To ka dubi rayuwar manzon Allah. Akwai hadisin Abu Musa ya ce kana Rasulullahi yusammi lana nafsahu asma'an, manzon Allah da kansa yake karanta mana sunayen shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da kansa yake karanta su ga sahabbai. Manzon Allah ya ce ana Muhammadu, da kansa yake faɗa, ni ne Muhammad, wa Ahmadu, kuma ni ne Ahmad, Muhammad da Ahmad. Sannan ya ce wal muqaffi. Idan aka ce al muqaffi, mai biyo bayan annabawa, shine al muttabi'u lil anbiya'i. Manzon Allah ya ce ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne al muqaffi. Al muqaffi shine wanda ya zo a bayan manzannin Allah. Kaga annabi ya zo a ƙarshe ai, amma sai manzon Allah ya ce wal hashiru, kuma ni ne wanda za a tara mutane a bayan kafafuna. Kaga manzon Allah shine na ƙarshe, amma kuma hisabi gaba ɗaya in dai al'umma ce tana bayan manzon Allah. Alladhi yusharu nasu ala aqibi, wanda ya faɗa hadisin al-Imam Muslim, ni ne wanda za a tara mutane a bayan diddige na, ala qadami. Manzon Allah ya ce ni ne nabiyyu taubati, annabin tuba. Sai manzon Allah ya ce nabiyyur rahmati, kuma ni ne annabin rahama. Saboda wannan kalma da ta zo cikin Alkur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fi asma'ihi, musamman al-Imam Muslim yayi babi saboda bayanin sunayen manzon Allah. Annabi da kansa yake faɗa. Saboda haka cikin sunayen manzon Allah akwai al-muqaffi, akwai al-hashiru, wanda annabi da kansa ya faɗi wannan. Idan aka ce nabiyyu tauba, nabiyyur rahma, akwai riwaya da ta zo nabiyyul marhama, ni ne annabin jin kai, wanda duk ma'anarsu tana da kusanci da juna, tana da alaƙa da rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da ita ga duniya. Shi yasa yake cewa ni ne nabiyyur rahma, ni ne annabin rahama. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Saboda addinin da Allah ya turo shi da shi saboda rahama ne ga duniya. In ka dubi yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani zaka gani wannan rahamar ita ce da ake la'akari da ita. Misali a Suratul Baladi, thumma kana min allazina amanu, summa kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamati. Al marhama ɗin nan shine manzon Allah yake cewa ni ne nabiyul marhamati. A wata riwaya ce nabiyyur rahmati, ni ne annabin rahama, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan aka ce annabi ya zo da rahama, idan aka ce masu imani na ƙwarai suke wasici ga juna a yi haƙuri, suna wasici ga juna a samu rahama, bil marhama, shine manzo Allah ya ce to sahabban gaba ɗaya babu wanda ke da wannan rahama kamar Sayyidina Abubakar.
Wanda duka sahabbai suna da wannan shaida din ta rahama din, wanda Allah ya faɗa a suratul Fath aya ta 29, inda yake cewa Muhammadur Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Me Allah ya ce? Ruhama'u bainahum. Kaga dai rahaman nan da Allah ya turo annabi da ita, duk sahabban suna da ita. Ruhama'u bainahum, sahabbai masu jin kai ne a tsakanin juna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan shaida, amma duk da haka sai manzon Allah ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar. Idan ma ana neman mutumin da ya fi kowa jin kai ya samu rabo na rahamar da Allah ya turo, to babu kamar sayyidina Abubakar. Allah ya kara masa yarda. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kowa da irin falalarsa. Wato wannan wani salo ne na karantarwa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yana kwadaitar da mu mu daraja baiwar da Allah ya ba kowa. Saboda haka in ka dubi hikimar da ta sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a ƙarshen babin almiras, yana magana akan rabon gado, sai kawo hadisin Zaidu bin Sabit, annabi ya ce ya fi kowa ilimin rabon gado. Wato hikimar ita ce muzabura wajen neman ilimin rabon gado. Hikimar Ibn Hajar kenan. Kuma malamai da yawa sun yi irin wannan maganganun a littafansu, wanda shi yasa kaga akasari malamai ba sa saka ilimin gado a littafi, saboda idan aka ce za a sa ilimin gado a littafi, shi kansa littafin ƙarshenta ya tsaya kawai akan rabon gadon, saboda ilimi ne mai faɗi, sai dai a ɗan tsatsakuro sai a bari sai a wuce. Idan kana neman sani to sai ka je ka duƙufa. Wato hikimar Ibn Hajar ita ce a gaya maka hatta a sahabbai ga wani wanda manzo ya ba da shaida ya fi kowa ilimin gado. Me yasa ya fi kowa ilimin gado? Wato saboda ya nema, kai ma ka dage. Allah ya samu gane. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Nawawi da ya zo a littafin al-Majmu', yana mujallad na 17 shafi na 44. Faqad nawaha bi zikr Zaid fi ilmi al-fara'id. Al-Imam Nawawi ya ce abin da yasa annabi ya ce Zaid bin Sabit ya fi kowa ilimin rabon gado, kana afraduhum, la'allahu khussa bidhalika li'anna Zaidan kana munqati'an li ilmi al-fara'id bi khilafi ghairihi. Abin da yasa annabi ya ayyana Zaid bin Sabit, saboda shi Zaid bin Sabit ya killace rayuwarsa saboda neman ilimin rabon gado wajen manzon Allah. Li'anna al-qawla tashrif Allah, saboda haka da annabi ya ce Zaid bin Sabit ya fi kowa ilimin rabon gado, wannan wata daraja ce gare shi. Li'annahu ashaddu inaya wa hirsa wa asahhuhum hisaba. Ya kasance Zaid bin Sabit ya dage ta wajen ƙoƙarin ya samu wannan ilimi. Kuma in ka duba zaka ga hatta Alqur'ani ya kwadaitar da mu muzabura wajen neman ilimin rabon gado. Ita ce aya ta suratul Nisa'i, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falahu nisfu ma taraka wa huwa yarisuha in lam yakul laha walad fa in kana tasnatayn falahuma as-sulusani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mislu hazzil unsayayn. Wato ƙarshen suran, ƙarshen aya, wanda wannan shine abin tsoro, shine abin da ya sa malamai suke la'akari da ilimin gado yana da haɗari. Me Allah ya ce a ƙarshe? Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, in ji Allah. Allah yana muku bayani ne fa dan kar ku ɓata, in ji Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da dukkan komai. Idan Allah zai faɗi wannan, li'anna Allah ta'ala ja'alaha akhira ayatan lis-sura, ita ce ayar ƙarshe a suratul Nisa'i. Maganar ƙarshe ta Allah akan gado, Allah ya ce yana muku bayani ne don kar ku ɓata. Ashe kaga rashin sanin ilimin gado ɓata ne, saboda haka yasa akwai haɗari. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu fadalla ala khatari jahlil mirasi, wanda wannan yu'addi ila dalal. Idan aka ce mun jahilci ilimin gado, me Allah yake gaya mana? Za mu ɓata. Kuma wallahi in ka duba tafsiri zaka ga malaman tafsiri sun tabbatar da wannan, kamar al-Imam al-Qurtubi da al-Imam tabari duk sun yi magana akai. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fa innal fara'id azimatul qadri, ilimin rabon gado yana da kima ba na wasa ba.
Saboda haka yasa jullu ilmi sahaba wa uzma munazaratihim, akasari in kaga sahabbai sun zauna to muhawarar da suke akan gado ne. Idan kaga sahabbai suna tattaunawa to game da al'amarin gado ne. Yace walakin al-khuluqa bayya'uhu, amma al'amari ya zo mutane yanzu sun tauye wannan ilimi. Wantaqilu minhu ila al-ijarati was-salmi wal buyu'il fasida wat tadlisi. Al-imam al-Qurtubi ya ce yanzu jama'a neman kuɗi yafi damun su, ba ilimin da zai taimaka musu su gane al'amarin gado ba. Ya yi magana mai tsanani a gurin. Hakanan al-imam tabari shi ma yake cewa ahlul jahiliya, ya ba da misali da mutanen jahiliya a zamanin da kafin zuwan manzon Allah. Al-imam Tabari ya ce kanu la yaksimuna min mirathil mayyit li ahadin min warasatihi ba'dahu. Kafin zuwan annabi idan mutum ya rasu da mace da yaro ba su da gado a zamanin jahiliya. Mimman kana la yulaqil aduwa wa la yuqatilu fil hurub min sigari waladihi wala lin nisa'i minhu. Yaro ƙarami da mata ba su da gado. Wa kanu yakhusuna bidhalika almuqatila duna zurriya. Su hujja su ita ce idan za a tafi yaƙi mace ba ta zuwa, idan za a tafi yaƙi yaro bai zuwa, saboda haka bai kamata ya gado ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Qur'ani, ya ce ya tabbatar da mata suna da rabo, maza suna da rabo, mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda. Fa akhbara Allah jalla sana'uhu anna ma khallafahu al-mayyit bayna ma man samma wa farada lahu mirathan min hadhihi al-aya. Allah sai ya tabbatar in dai mutum ya rasu mace na samun rabo a gadonsa, yaro ma yana samun rabo a gadonsa. Ashe abin da ya hallaka mutanen jahiliya jahilci ne. To wannan batan abin da al-Imam Nawawi ya faɗa kenan, ya ce wannan batan da zaran mun bar ilimin gadon sai ya dawo cikinmu, kuma in ka lura ya riga ya dawo. Ai da yawa akwai a nan arewan wuraren da in ka tafi mata ba su gado, mace ba za ta yi gado ba, saboda haka in mutum ya mutu ma sai a ce ai dukiyar na babban ɗan ne, saboda haka babban wa sai ya mamaye dukiyar ya danne, ba maganar hakki na mata, ko a ce a gona ba ta mata ba ce, idan ya bar kayan sawa ne a ce wannan duk na maza ne banda ko ai. To ai ko hula ya bari dukiya ce da ya kamata a raba da mace, saboda ita ma tana da rabo a cikin wannan gado. Ke sa Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasura, komi kankanta kuma komi yawa. Al-Imam an-Nawawi ce to irin wannan bata ana aukawa idan ba a tashi neman ilimin gado ba. Kuma in ka dubi tarihin sahabbai kamar Sayyidina Umar, wanda akwai hadisin da ya zo yana Sunanu Darimi, shine hadisi na 2848. Sayyidina Umar yana kwadaitarwa a zamaninsa mutane su tashi wajen neman ilimin rabon gado. Hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Haka nan Abdullah bin Mas'ud shi ma ya kwadaitar, sahabi ne, yana kwadaitar da mutane akan a tashi wajen neman ilimin rabon gado. Hadisin sa yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Sannan akwai hadisin al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cewa kanu yuraggibuna fi ta'lim al-Qur'an wal fara'id wal manasik. Yayi zamani da sahabbai, ya ce sahabbai suna kwadaitar da mutane a tashi neman ilimin alqur'ani da ilimin rabon gado da abin da ya shafi aikin hajji. Shi ma hadisin yana Sunanu Darimi, hadisi na 2855. In ka duba zaka ga hatta cikin sahabbai ba wai Zaidu bin Sabit kadai ba, waɗanda suka shahara da ilimin gado an riga an san su. Akwai Zaidu bin Sabit, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Abbas da kuma Abdullahi bin Mas'ud. Waɗannan sahabbai huɗu sun fi kowa wato ƙwarewa ta wajen ilimin rabon gado, saboda dagewar da suka yi da kuma baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.